Alaikum ‘'ya'yanmu amanar mu kashi na 21. Momi ta ce, sai ku fito mu ci abinci tunda mace ta hana mu cin abinci har na ji na fara tsanar ta ma. Kawai za ta riƙa wahalar mani da yaro. Mufida ta ce, Momi ai ta yi mashi da sauƙi, baki san irin abin da shi ya mata ba ne. Ya fi ba ta wahala fa. Dariya suka sa Momi ta ce, ki ce ramawa ta yi. Shikenan yanzu tunda kowa ya rama ai ya isa haka, maganar aure za a yi yanzu. Dafa Jamil Daɗi ya yi yana faɗin, na san aikin ka ne Datto, shi yasa na ce da ka zo komai zai yi daidai. Jamil kuwa ƙwalla ce cike a idon shi, da ya buɗe baki za ta iya zubowa. Gaba ya yi ya nufi ɗaki. Mubina kuwa tana kwance a falo don cikinta yake ciwo. Bayan sun fito Momi ta ce, taso Mubina mu ci abinci, ko har yanzu cikin ne? Dadi ya ce, ai haka ciwon ciki yake, sai a hankali yake sauƙi. Jamil ne ya fito daga ɗaki bayan ya wanko fuskar shi, zaune yake amma gaba ɗaya hankalin shi baya wajen su. Mufida ta ce, yaya Mubina gobe za ki raka ni gidan Yakumbo. Murmushi Mubina ta yi ta ce, Mufida bana jin daɗi, amma idan na warke zan je. Momi ta ce, ai gwara ku je, dama tana faɗin kun daɗe ba ku je ba. Mubina ta ce, Momi ki riga mana addu'a kin ji? Dadi ya ce, Mubina kullum cikin muku addu'a muke. Momi ta ce, Mubina kina jin zafin ciwon nan ko? Ƙwalla ce ta cika mata ido ta ce, Momi ji nake kamar kayan ciki na za su fito. Saurin dukar da kai ƙarami ya yana hawaye, Jamil kuwa tuni hawaye suka wanke mashi fuska. Amira ta ce, yaya Mubina zan baki addu'ar da malamin mu ya ce idan mutum bai da lafiya a riga tofa mashi yana sha. Momi ta ce, ai doctor ya bata magani kuma za ta samu sauƙi zuwa gobe. Ba na son a riga ba mutum wannan tofe-tofen na ruwa. Amir ya ce, to Momi ai malam ya ce ayoyin Allah ne. Momi ta ce, Amir ku ci abincin ku ku kwanta, kun san akwai makaranta gobe. Dadi ya ce, Datto da ƙarami ya na ga kun zama kamar mata. Hawaye fa nake gani a idon ku. Ai za ta samu sauƙi ne. Momi ta ce, ai ka san halin su. Idan aka ce wani daga cikin su bai da lafiya shikenan gaba ɗayan su hankalin su yake tashi. Dadi ya ce, Allah ya nuna mani ranar da kowa zai tafi gidan shi. Na sha kallo. Dariya Mubina ta ce, kai Daɗi, koran mu kake ma? Momi ta ce, ai dole mu kore ku, amma ba gaba ɗaya ba. Dadi ya ce, to yanzu dai a bar wannan maganar, kowa ya ci abinci. Da ƙyar Jamil da Ƙarami suka ci abinci, Mubina da su Momi suna ta fira har sai da Jamil da Ƙarami suka tafi ɗaki suka bar su wajen suna fira. Dan Jamil bai ma ce ma Mubina ya tafi ba, hatta da Mufida sai da ta bar Momi da Mubina suna fira. Dadi ya ce, ni dai na gaji da firan nan, Mubina yau babu kallon ne? Mubina ta ce, yau sai na yi kallo, ko yaya ya kwanta sai na yi, dan yau na sha bacci a ofis ɗinsu, ba na jin bacci yanzu. Momi ta ce, to sai da safe. Tashi Mubina ta ce, Momi kada ki manta fa da addu'ar da na ce. Momi ta ce, in dai zan yi sallah asuba zan maki kin ji, ke ma daga yau ciwon zai warke ai. Sallama suka yi amma suka haye, sannan suka haye sama. Tashi ta yi ta nufi kicin da Laure ta haɗu tana wanke kayan da suka ci abinci. Mubina ta ce, Laure sannu da aiki. Laure ta ce, yauwa Mubina sannu, ya jikin naki? Mubina ta ce, na ji sauƙi. Ina Asaben fa? Laure ta ce, tana ɗaki har ta kwanta. Mubina ta ce, ni ma bari na je mu yi kallo, sai da safe. Laure ta ce, to sai da safe. Tana shiga ɗakin Jamil ta iske shi saman abin sallah ya ɗaga hannu sai kuka yake yana roƙon Allah. Zama ta yi ta jira shi har ya gama, kifa kan shi yayi yana wani irin kuka. Zama kusa da shi Mubina ta tana faɗin, haba yaya dan Allah. Tun ɗazu na gane kana cikin damuwa. Me yasa kake so ka saka kanka cikin damuwa? Kai ne kace na daina damuwa, amma gashi yanzu kana yi. Daga kai Jamil yayi ya ce, baby mun aikata babban kuskure a rayuwarmu. Ƙarancin ilimin addini shine ya kai mu ga haka. Ko da nake ganin laifin Yasir ba shine mai laifi ba. Yayi amfani da yanda ya ga muna alaƙar mu, shi kuma ya samu damar samun nasara a kanmu. Baby daga yau ba za mu ƙara kaɗaicewa mu biyu ba, domin wannan shine kuskure na farko da muka yi a rayuwarmu. Don Allah baby daga yau kada ki ƙara shigowa ɗakina saboda kallo. Mu haƙura, ya kamata mu gyara kuskurenmu kafin mutuwa ta zo mana. Mubina ta ce, haka ne yaya, insha Allah ni ma zan yi ƙoƙarin daina shige maka. Na ji matuƙar tsoro ɗazu, ji na kamar zan mutu. Yaya idan na mutu a cikin wancan halin na ɗazu na san Allah wuta zai saka ni. Yasir ya cuce mu. Yaya ni ma zan riƙa zuwa wajen malamin su Amir yana koya mani karatu. Kaga Mufida ita tana zuwa. Jamil ya ce, idan muka yi haka na san Allah zai yafe mana. Hannu Mubina ta sa ta riƙe cikinta tana runtse ido. Jamil ya ce, cikin ya ƙara murɗawa ko? Kai ta ɗaga mashi. Jamil ya ce, kwanta ki ɗan huta, idan ya faɗa miki sai ki tafi ɗaki. Bara na ɗebo miki ruwa, akwai wani magani sai ki sha. Babu ruwa a firij ɗina. Kwanciya ta tana riƙe cikinta sai juyi take da wani irin murɗa mata yake yi.
Ƙara ta saki lokacin da ta ji wani abu ya fito ya biyo mata ta ƙafafuwanta. Da sauri Jamil yake yi har yana tuntuɓe ya shigo ɗakin, tura ƙofar ya yana faɗin, "Baby, ba dai har kin yi bacci ba? Tashi ki sha maganin sai ki yi baccin." Kusa da ita ya je yana bubbuga ta. Murmushi ya ce, "Yau dai ba za ki kwana ɗakina ba. Kamar yadda na faɗa miki, daga yau kin daina shigo mani ɗaki. Gwara ma ki tashi ki sha maganin ki na raka ki ɗaki ki kwanta." Hannu ya sa ya juyo fuskar ta jin ta ƙi motsawa. Saurin tashi yana faɗin, "Mubina." Hannu ya kama ya ɗaga sama amma sai ya ga ya dawo. Gaban shi ne ya faɗi, ɗago ta yi sai ya ga jini a ƙasan inda take. Saurin maida ta ya tare da ja da baya. Salati kawai yake yi, hannu ya ɗora saman kai, wasu zafafan hawaye suna zubo mashi. Zubewa ƙasa yayi, ji yake kamar mafarki yake. Jakar kayan aikin shi ta asibiti ya hango, da sauri ya tashi don ya ɗauko abin auna numfashi. Jikin shi har rawa yake yi, ya nufi Mubina domin ya tabbatar da abin da ya gani. Zubewa ƙasa ya gani ya ƙi samun numfashin Mubina, kuka kawai yake kamar ƙaramin yaro. Ruwan da ya kawo mata ya yi saurin buɗewa ya zuba mata, amma ko motsi ba ta yi. Hannu ya sa ya dafe kanshi yana wani irin kuka, wai da gaske ne Mubina ta mutu ko doguwar suma ta yi? Saurin tashi ya sa hannuwan shi biyu saman ƙirjinta ya fara dannawa, amma babu alamun numfashi. Bakin shi ya sa cikin nata ya fara hura mata iska, amma a banza. Komawa ya zauna ya riƙe kanshi yana wani irin kuka, numfashinsa ya je ya fara ɗaukewa. Da ƙyar ya matsa ya ɗauki ruwa ya kafa baki yana sha, kaɗan ya rage ya zuba ma kansa. Ji yayi gaba ɗaya ɗakin yana juya mashi. Zubewa yayi ya kwanta a ƙasa, idanuwansa suna fitar da ƙwalla. Gaba ɗaya ya rasa me zai yi. Tabbas ya san idan aka samu gawar Mubina a ɗakin shi cikin wannan yanayin dole za a zarge shi. Wannan jinin da ya fito daga jikinta babu wanda zai ce jinin period ne. Runtse ido yayi, ƙwalla ta zubo mashi yana faɗin, "Allah ka kawo mani mafita. Ya Allah, kana gani ba ni ne na kashe Mubina ba. Allah ka yafe mani." Shiru yayi na kusan minti 5, can yayi saurin tashi. Ya daɗe yana kallon Mubina kafin ya fita. Ɗakin ta ya je ya ɗauko mata wasu kaya da pad. Dawowa yayi cikin sanda ya shige ɗaki. Kama ta ya cire mata kayanta, ya ɗebo ruwa da towel ya goge mata cinyoyinta. Pant ya saka mata da kaya, ya mirgina ta har ta fara nauyi. Zanin gadon ya cire ya haɗa da sauran kayan ya nufi banɗaki. Sai da ya wanke su duka ya bar zanin gadon a roba. Kayanta kuma ya je banɗakin ta ya shanya mata su. Gaba ɗaya jikin shi rawa yake yi, ƙarfin hali kawai yake saboda wannan ita ce kaɗai hanyar da zai bi ya kuɓutar da kanshi daga zargi, musamman ta wajen ƙarami. A hankali ya ɗauki Mubina da ƙyar ya nufi ɗakinta. Saman kafet ya ɗora ta, ya duƙa kusa da ita yana kallon ta. Hannun shi yasa ya kamo nata yana kuka. "Shikenan, yanzu na rasa ki Mubina. Ashe dama shi yasa take ta maganar mutuwa ɗazu. Allah sarki baby. Ke kaɗai kika san abin da kike ji ɗazu. Na cuce ki, na lalata miki rayuwa. Gashi ta sanadiyyata kin bar duniya. Wallahi da Allah ba zai kama ni da laifi ba, ni ma da na kashe kaina na huta. Na san daga yau na gama rayuwar jin daɗi a duniya." Kifa kanshi yayi samanta yana wani irin kuka, sai da ya ji an fara kiran sallar farko sannan ya saurin tashi ya ja mata ƙofar ya koma ɗakin shi. Alwala ya nufi masallaci. Rabon da ya ce ya je masallacin asuba har ya manta. Duk da kiran sallar farko ne amma haka ya je ya zauna. Ladan kawai ya iske a masallacin. Ladan da ya gan shi ma ya ɗauka ƙarami ne, sai da ya matso ya ga yayan shi ne. Shi ma ya yi mamakin zuwan Jamil masallaci yau. Ƙarami ne ya fito daga ɗakin shi, dama shi da an yi kiran farko yake tafiya masallaci har sai gari ya waye yake dawowa gida. Kamar ya shiga ɗakin Jamil ya faɗa mishi su tafi masallaci, sai kuma ya fasa ya wuce masallaci. Sosai ya yi mamakin ganin Jamil a masallaci, wani irin farin ciki ne ya rufe shi. Hamdala ya yi don ganin Jamil a masallaci kaɗai, ya gane ya ɗauki wa'azin da ya mashi. Bai je kusa da shi ba ya fara nafila kamar yadda ya saba har sai da gari ya waye. Jamil bai bar masallaci ba yana zaune ya kifa kanshi kuka kawai yake yi. Bayan ƙarami ya gama karatun shi ya je kusa da Jamil, duƙawa ya dafa shi da sauri Jamil ya ɗago. Sai da ƙarami ya tsorata da yanayin idon shi, gaba ɗaya ya koma ja, gashi ya kumbura kamar mai ciwon ido. Ƙarami ya ce, "Haba yaya, ta yaya za ka zo masallaci ka riga kuka haka? Kana so wasu su fahimci halin da kake ciki ne? Don Allah ka tashi mu je gida. Allah ka yi ma laifi kuma idan ka roƙe shi gafara zai yafe maka." Kama shi suka fita daga masallacin, tafiya kawai Jamil yake yi, amma jikin shi rawa yake yi. Har ɗaki ƙarami ya kai shi ya kwantar da shi. Gaba ɗaya jikin shi ya ɗauki zafi. Ƙarami ya ce, "Yaya, baka da lafiya ma, bara na ɗauko maka magani ka sha." Girgiza mashi kai Jamil ya yi, ƙarami ya ce, "Bara na barka, zuwa anjima idan ka ci abinci sai ka sha." Miƙewa ya zo yi sai ya ga jini a ƙasa.
Wajen gadon Jamil. Mamaki ne ya kama shi. To me ya kawo jini a nan bayan Mubina ba nan ta kwana ba? Hannun Jamil ya yi saurin dubawa ko zai ga ciwo, amma bai gani ba. Jinjina kai ya yi, ya ja mishi ƙofar ya fita. Kamar ya shiga ɗakin Mubina, sai kuma ya fasa. Ɗakin shi ya zo shiga ya ga Mubina ta fito daga ɗakin Amir, dan ita ce take tashin su tun da ƙarami ya yi mata nasiha, kuma ya hana Amira kwana ɗakin Amir, ya ce Mufida ta maida ta ɗakin ta. Gaishe shi ta yi, ya ce, "Lafiya lau Mufida, sannu da ƙoƙari, kin tashi yaya Mubina, kin tashi yaya Mubina ko?" Mufida ta ce, "Ka san yaya Mubina da saurin tashi, saboda ta ce da ta yi sallah asuba ɗakin yaya take tafiya su yi kallo, shi yasa bana ma shiga ɗakin ta na tashe ta." Ƙarami ya ce, "Yau bata je kallo ba, dan tare muka je masallaci da yaya, kuma yanzu daga ɗakin shi nake, shi ma bai jin daɗi. Ki je ki gani ko ta tashi." Mufida ta ce, "Allah sarki yaya, shi dai idan yaya Mubina bata da lafiya shi ma dole sai yayi ciwo." Ƙarami ya ce, "Ke ma ai haka kike mani, idan ban da lafiya sai kin yi ciwo. Duk ranar da kika yi aure sai soyayya ta koma kan mijinki, idan bai da lafiya ke ma sai ki riga kwanciya." Dariya ta ce, "Cap, ai soyayyar ƴan uwa daban take da komai." Ƙarami ya ce, "Ni bana son daɗin baki, ai za mu gani idan kin yi aure, ƙila ma har sunana sai ki riga mantawa." Dariya ta sa ta ce, "Wallahi yaya ba wani." Ya ce, "Na ji, wuce ki je ki tashe ta ta yi sallah, kin ga har gari ya gama wayewa."